Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna 7 wato ga watan 7, a 7 ga watan 8 shekara ta 2024.
7 ga watan 8 ka sha ko ka ci kuli-kuli ne?
Na ci gurasa ne Ali Muhammad, na gurasa da ci da yawa.
Eh, gurasa Kano ka ci.
Ya yau muna wato 7 ga watan 8 shekara ta 2024, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a yau in Allah da za mu dan tattauna tare dai da abokin aiki na Aliyu Muhammad, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu a koda yaushe. Aliyu Muhammad, mun tattauna jiya akan abubuwa akan ɓangaren harkar wasannin dambe. To a yau ma kuma insha Allah rabbi masu bibiyan mu za su ji mu da wani ɓangaren akan harkar wasan dambe. Aliyu Muhammad, me za ka ce a wannan lokaci?
Haka ne. To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake saduwa. Jama'a dai muna fata kuna jin daɗin wannan sharhi da muke muku na wasanni. Idan akwai wani gyara, masu kallo na mun san kuna tare da mu. In akwai wani gyara da kuke ganin kuna so mu gyara, dan ku muke yi ba dan kowa ba. Ku 'yan kallo mu muna tare da ku, kuma ko kuna tare da mu. Duk abin da muke dan ku muke yi. Idan kun ga wani abu kuskure, dan Allah ku yi mana magana domin mu gyara. Kada ku hantare mu, kada kuma ku gaya mana magana mara daɗi. Da Allah mun san muna tare da ku kuma kuna tare da mu. To Malam Musbahu, wannan rana ta da muke ciki ta Alhamis, wanda ya daidai da 8 ga watan 8 shekara, wanda ya daidai da 7 ga watan 8 shekara ta 2024, za mu taɓo wato ɓangare akan Sarki Ali Kanin Bello.
Kamar ka ci kwali-kwali kenan. Na'am.
Sarki
A dama aiki akan sarauta ta dambe za mu fara.
kan sarauta na damban sarauta za mu taɓa.
Amma kafin mu taɓo Ali Muhammad, mu fara ɗauko asalin wanda misali aka ce daga fara cin sarauta a jihar Kano ta ɗaukar wasan dambe.
Haka ne.
Za mu ɗan tattauna akan ɓangaren harkar sarautar dambe. Za mu ga Aliyu Muhammad a cikin wannan sarautar, za mu tura wa masu sauraron mu su fito mana da wanda ya fi jarumta Aliyu a cikin wannan sarauta.
Masu kallo, duk da cewa dai lokacin ƙurarre ne aka taƙaice za mu yi wannan abu.
Ba za mu yi wani abu.
Malam Musbahu, mun san dai shi Shagon Audun Tunga, wato ko in ce Audun Tunga, shine sarki na farko wanda ya fara cin sarauta a jihar Kano ko wanda ya karɓa a hannun Alƙalin, a shine ma na farko, shi aka fara yi.
Wanda ya fara cin sarauta, wanda ya karɓa a hannun Alƙalin Bello a final kenan. Shine na farko kai zance wanda ya cire Alƙalin Bello a final, wanda shine na farko wanda ya fara yi.
Eh, wanda ya cira Alƙalin Bello, eh, shine na farko, shine sarki na farko. Kuma ita wannan sarauta ma za mu iya shi a Audun Tunga, kaga daga ɓangaren Gurmaɗe fito. Kaga za mu iya cewa Gurmaɗa mu ne muku haka ko?
Daga ɓangaren Gurmaɗa yake.
Mu ne muku jinjina.
A Gurmaɗa dole a yi musu, a yi Gurmaɗa jinjina, wanda cewa idan ka ɗauko tarihin ma sarautar wa sun fi karɓa a wannan lokacin.
Yawwa, domin ku yawwa. Eh, eh, sun fi karɓa, gaskiya ne.
Dan ina ji in ba a wannan lokacin da shi sarkin dambe Alƙalin Bello ya karɓa ba ta dawo Jamus, ina ganin ai kamar sarauta ma duk a Gurmaɗa ta dinga yawo.
Da Gurmaɗa ta dinga yawo, gaskiya ne.
Dan in ka bibiya a tarihi inda sarauta ta to, shi Audun Tunga ya yi, sannan Garkocin da ko shi ma ya zo ya ƙara ya karɓa har sau biyu.
Eh, ya yi sau biyu. Eh, ya karɓa.
Sannan Dogon Kyalli shi ma ya zo ya karɓa.
Sannan Dogo Mai Takwasara.
Sannan Dogo Mai Takasara ya zo ya karɓa.
Eh, sannan shi Alƙalin Bello.
Bayan Dogo Mai Takasara ya zo ya karɓa, sannan Alƙalin Bello ma sau biyu ya yi. Amma sai
Eh, a Alƙalin Bello shi wancan ba a yi naɗi ba.
ba a yi naɗi ba saboda an ce yes da no ne.
Eh, yes da no aka yi, ba a yi naɗi ba.
Eh, sarki ya ce ba za a yi naɗi ba saboda babu wai jarumta a abun, babu gwani a ciki.
Babu jarumi. Eh, babu gwani a ciki. Gaskiya ne.
To Aliyu Muhammad, mu ɗauko
Amma Malam Musuwa, na ce mu wa Gurma da haka.
eh.
Kudawa da jama'a, kar ku ce kowa muka, kuma kun san kuna da jarumai.
Eh, a kudu da na kudu da Jamus kai, a su ma suna da jarumai kamar yadda suke da su a filin wasa.
Da Gurmaɗa da Jamus kai, eh, su ma suna da jarumai. Sosai ma kuwa.
To a yau tambayoyin namu duk akan ku suke yan kallo.
Ƙwarai kuwa.
A cikin wannan sarauta da aka yi ta Aliyu Muhammad, a tarihin wanda aka buga don ban sarauta da yawa wasu sun gani, wanda ma ba su gani a zahiri ba sun gani a YouTube kamar yadda kuke kallo. Muna so ta comment section sai ku rubuto mana waye ya fi ƙoƙari a wannan sarauta, ya fi jarumta
Wane ne ya fi jarumta a wannan dambayan da aka yi duka? Mun san dai shi damban sarautar gaba ɗaya a jihar Kano aka fara shi.
A jihar Kano aka fara shi.
Shi Mamman Bashar Ɗanliti, kaga gaskiya dole mu ce masa gwarzo.
Eh, za a jinjina masa saboda ƙoƙarin da ya yi da gyare-gyaren da ya kawo akan harkar wasan dambe.
Eh, dole mu ce masa gwarzo. Dole ƙwarin da yake na farfaɗo da wasan ma gaba ɗaya, wasan damban yayi wa, wato shi wasan damban gaba ɗaya in ka kalli musuwa yanda ake yin sa da yayi masa kwaskwarima, yayi masa gyare-gyare.
Gaskiya ne. Yawwa.
Ka san an ce wai yabon gwani ya zama dole.
Haka ne.
Ba mun ce sauran ƙungiyoyin ba sa, kowane ƙungiya akwai irin ƙoƙarin da yake nasa ɓangaren.
Ɗan ɓangaren sa.
Amma ta ɓangaren damban sarauta, gaskiya shi Mamman Bashar Ɗanliti wanda yake a jihar Kano yayi ƙoƙari wajen wannan ɓangare ɗin.
Dole a sara jihar Kano da wannan ƙoƙari akan harkar wannan damben sarauta wanda ake fitar da gwani a duk shekara.
Dole kuma mu jinjina masa, dole kuma mu sara jihar Kano wajen wannan. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Sai dai a wannan shekarar tunda abin ya ɗan zo da tsaiko wanda aka ce damben aka mai da shi shekara 2, wanda sarki Alƙanin Bello ina ji A tarihi shi ma ya ajiye wani ɓangare na tarihi.
Ya ajiye wani Record.
Record shi ma wanda ya ajiye, tunda Aliyu Muhammad wannan record da ya ajiye shi ma shekara sarauta ta shekara 2 a hannunsa.
Shekara 2 a hannunsa.
Wanda aka ce sai an shekara 2 za a ƙara yi. To amma kuma ga shekara biyun ita ma ta cika.
Ta zo har ta wuce ma.
To ta wuce. Abin da ya sa kuma saboda wasu 'yan matsaltsalu su ma dai ana da tunanin Allah da ba da daɗewa ba ana sa ran za a sa lokaci za a yi wannan damban sarauta na jihar Kano.
Za a zo a sa lokaci, gaskiya ne.
Da yawa wasu suna ta tambaya suna cewa wai yaya damban sarauta? Wani zubin ma in sun ga ana yin wannan wasanni na gasa za su ce a wai ba damban sarauta ne ake yi ba. To damban sarauta shi ma yana nan, kuma insha Allah rabi ba daɗewa ba za ku ji bayanin a shi wato jagoran wanda ke jan ragamar wannan damban sarauta, shi Mamman Bashir Ɗanliti, za ku ji mu da shi akan damban sarauta kamar yadda kuke yin tambaya a kai.
Haka ne. To nan Malam Musbahu, na san muna batu ne akan jarumi. A wanda ya fi jarumta akan damban sarauta, mun san dai akwai shi marigayi Audun Tunga, akwai shi sarki Garkuwan Cindo, sarki mai tuta uku, akwai sarki Dogon Kyallu, akwai kuma sarki Dogo Mai Takwasara, duka daga ɓangaren Gurmada. Sannan shi sarki Ali Kanin Bello daga ɓangaren Jamus. Musbahu, Kudawa sun taɓa riƙe sarautar nan kuwa?
Na'am. Kudawa ba su taɓa riƙe sarauta ba, sai dai damban gwamna wanda Abdulrazak Ebola, wanda shi ma wanda ya ci mota a shi a jihar Kano, wanda damban gwamna ne wanda Abdulrazak Ebola.
Gwamna ne, gaskiya ne.
Amma Abdulrazak Ebola ya gwada jarumta a damban sarauta, ya je final har kusan karo biyu wanda Allah bai bashi nasara ba, ya ci wato wannan damban sarauta.
Ka san abin na Allah, rabon abin na Allah gaskiya, kamar yadda shi sarki din shi Alita yake ta rabo ya ci, rabo ya rage, kuma haka ne.
rabon da ɗauka rabo ya ci rabo Kowa da sanadin tafiyarsa a wasa.
Kowa da sanadin tafiyarsa, gaskiya.
To Alimamu, mu ɗauko shi sarkin wanda ya fara yi na farko, Audun Tunga.
Audun Tunga. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Aliyu Mama, Aliyu Mama, akwai abin da ya dinga ba mutane mamaki tun daga damban farko da aka fara yi na wannan shekara na shi wannan Audun Tunga, Allah ya ji rai, wanda ya dinga tahowa, irin tahowar da ya dinga yi.
Ka san Baraka
Na'am.
Ka san shi Audun Tunga da ya zo jihar Kano, ka san yan damban sai suka gan shi kaman gara.
Ai haka ma, ai dama magana da nake gaya ma kenan.
Sai suka gan shi kaman gara.
Da ya dinga tohowa, duk wanda zai damba da shi sai ce a wannan dan gurma ɗin nan, ai tunda ba wani suna yayi a lokacin ba, ai ko bari mu zo mu bige shi a ɗauka ba. Kai ƙarshe ma bari in gaya maka, har aka zo duk wanda ya haɗa shi sai ya share shi, kuma a minute ya dinga kwakwale su yana bige har Allah ya kai shi final.
Ya dinga kwakwale, gaskiya ne.
To ba wannan ne abin da zai baka mamaki ba.
Ya kai shi.
Da aka je final ta haɗo su da Ali Kanin Bello, kowa a 'yan kallo babu wanda bai ba wa Ali Kanin Bello sarauta ba, saboda ana ganin inda Ali Kanin Bello yake performing a wannan lokacin, kuma ana ganin cewa ga ƙarfi, ga iya damban, ga waye, ana ganin kawai bugu ɗaya Ali Muhammad zai wa Zai wa marigayi Audun Tunga.
Bello sarauta Wai, ga ƙarfi. Bugun kaɗan ya zai wa Audu marigayi Audun Tunga.
Ka san abin da baka mamaki?
A'a.
Audun Tunga da ya zaburo ya kai wa Ali Kanin Bello duka. Ali Kanin Bello bayan da ya yi dawo da Ali zai yi, sai Ali ya tafi kawai. Sai Ali ya je ya dafa.
Ya dafa.
Shikenan har an gama final, an gama final.
An gama. Zaburo ka faɗi kenan.
Ali ya riƙe hannu ya daɗe yana cizon yatsa. Ya aka haka? To ka san shi kaddarar da haka take zuwa, ba inda ba ta zuwa.
Kaddarar damba, gaskiya ne.
To a wannan lokaci dai aka zo aka ta naɗa shi sarki marigayi Audun Tunga har ya zama sarki a wannan lokacin, zama ɗan Galadima.
Gaskiya ne. Marigayi Audu. Shi kuma ya zama shi kuma ya zama ɗan Galadima.
To shine fa aka ta fafatawa har sarautar ta zo. Duba da yanayin lokaci da za mu ɗauko muku sharhin wasannin ɗaya bayan ɗaya.
ɗaya bayan ɗaya.
To su ba da yanayin lokaci, amma ku biyo mu in Allah da kuna tare da mu, za mu dawo za mu ɗauko muku tiryan tiryan wasannin inda za ku dinga jin sa.
Gaskiya Babu bara mu ɗan taɓo Bara mu ɗan taɓo jarumtar sarki Garkuwan Cindo. Ni in ka ce mun in ce waye jarumi, ni a ra'ayina, ka san kowa ko mu yan jarida kuga kowa da ra'ayinsa, amma ba ma nunawa ne. Ni a ra'ayina zan ce sarki Garkuwan Cindo zan iya cewa kamar ya fi jarumta akan dukkan waɗannan wanda suka ci sarakunan nan. Dalili na ku shine shi sarki Garkuwan Cindo ya ci sarautar nan har sau biyu. Kuma duka sarautar nan in ka lissafa ai an sa mutane ɗai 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 har wajen 80 da wani abu. Sai ya share kowa duk wanda ya ta haɗa da shi. A lokacin da ake cewa da sarki Garkuwan Cindo minti 2, minti nawa ka ba da, ya ce minti 2.
One minute.
1 minute, 2 minutes. To a 2 minutes nan ko za a ga ko sarki ko bai buge mutum ba, za a ga ɗan kaɗan za a ƙara.
Two minutes.
To kaga ai wannan za a yi ce masa jarumi. In ka duba ba za mu ce sauran su ma ba jarumai, su ma jarumai ne, amma ni a ra'ayina nake faɗa. Shi ma Ali Kalmi za mu iya cewa jarumi ne, shi Abdulrazak Ebola shi ma za mu iya cewa jarumi ne. To amma In ka duba jarumtar, ka duba ran da ya buge Ali Kanin Bello a rana ɗaya ya buge Ali Kanin Bello, ya buge
Abin da zaka fito da shi, Aliyu Muhammad. Ya bige wato Ebola, Abdulrazak Ebola.
Abdulrazak Ebola.
To ai wannan jarumta kenan, Aliyu Muhammad. Kamar yadda muke cewa fagen jarumta, garkocin da a wannan lokaci dole ko baka so zaka kira garkocin da jarumi, tunda ya gwada jarumtarsa a wannan lokaci.
Jarumi, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan shi ma kansa Abdulrazak Ebola, irin jarumtar da ya gwadinta da shi ake zuwa final. Duk ƙoƙarin da zaka ga kudu har sai ta fito final ta zo.
Har sau biyu, har sau biyu ma.
A ƙarshe ne dai ina ji yake ganin cewa a'a, wannan yaron ya ce aljani, an buga an buga ya ƙi faɗuwa, gashi dan mitsitsi. To a wannan lokaci sai gaji Abdulrazak Ebola ya ce ba zai iya ba, ko ce an tsokane mishi ido idan sa a'a da wannan. To kudawa dai a wannan lokacin da ya ba irin abubuwan da ba a dinga faɗa ba.
Idan ka duba damban salon damban garkuwan Cindo da salon damban Dogo Mai Takwasara, wa za ka ce ya fi iya dambe?
Eh, to ai Ali Muhammad, kamar fahimta ce. Shi dambe kowa da irin nasa. Yanzu misali idan ka ce za ka ɗauko damben Dogo da damben Garkuwa ka haɗa shi, ba su yi hanya ɗaya ba kwata-kwata. Ka san me yasa na ce ba su yi hanya ɗaya ba? Shi Garkuwacin da a jarumtarsa ya yadda ka dake shi ya dake ka. Dogo kuwa in kaga ka samu Dogo sai dai tsautsayi.
Eh, sai dai
To kaga damben su sarrafa kafa kenan.
Ya yadda, gaskiya ne.
To akwai da yawa damben da zaka ga ɗan dambe ya yadda ka dake shi ya dake ka in ya yadda da hannunsa kenan. Amma akwai ɗan damben da kuma shi sai dai kaga in ka same shi sai ɗan tsautsayi, kamar Dogo Mai Takwasara kenan.
Kamar Dogo irin sa autan ɗan
Duk wanda kaga ya bige Dogo, to duk wanda kaga ya bige Dogo irin sa autan nan masa, sai dai tsautsayi in ya shigo duka ta ritsa da shi a bige shi. Amma ba dan amutu ba ne, kamar yadda Lagada yake faɗa, yake cewa shi ba dan amutu ko a rai ba ne ba. To akwai yan amutu ko a rai. Kaga yanzu shigar kocin da dole ka sashi a cikin yan amutu ko a rai.
Gaskiya ne.
Dan ba ruwansa, shi zai shiga ka dake shi, burinsa shi ma ya samu ya dake ka.
Shi ma ya samu ya
To Dogo ko ba dan amutu ko a rai ba ne.
Gaskiya ne.
Dogo zai ta kawo duka da ta kawo duka yana kaucewa, burinsa ya samu sa'a kai dafe ka Ya saka dama hannu.
Ya dafa ka. Gaskiya ne.
In dai ya saka dama wannan hannun, shi ma a lokacin yana dogon nasa yana saka dama hannu ba ka yi. To duk da yawa ga sunan yan noma, yanzu ka ɗauko Inda.
Gaskiya ne.
Inda shi ma dan amutu ne, dan amutu ne ko a rai.
Dan abin da ake dan arubta.
Dan arubta ne shi ma. To kaga damban sa shi ma ba za ka haɗa da sauran damban to.
Ta bakin abokin aikin mu, farmaki ne ke.
Eh, farmaki mai kyau ji jamash ba. Eh, to idan ka ɗauko dambe, idan ka ɗauko damban mai dan arubta da mai taka tsantsan, to damban ya bambanta. Amma kuma akwai wasu damba da ake so su fito, Aliyu Muhammad, wanda duk inda mai kallo ya kalli damban dole a burge ka ko ba kisa a damban. Idan aka ce an ɗauko ɗan arubta da ɗan arubta, to fa damba za a yi muku iya gani.
Kamar Damban bagon 'yan sanda da garkon Cindan.
Yawwa, to su lokacin suna tashe su yan arubta ne.
Suna tashin Gaskiya.
Shi bago ya da ya shige da ke ka dake shi, shi ma garkuwa ya da ka shiga ka dake shi ka dake shi.
Ya dake ka.
To shi yanzu kuma dogon damban da ba zai kyau ba, damban wanda ba dan arubta ba da wanda ba dan arubta ba, kowa so yake sai yi wayo ya da kyau. Za ka damban kai mai kallo ma baka jin daɗi.
Idan ka duba Idan ka duba salon damban shi sarki na yanzu Ali Kanin Bello, shi ya zamu kira damban sa, dan arubta ne ko kuma me za mu kira shi?
Sarki Ali Kanin Bello, in ka bari ya danke ka, inda ake luguguyta tumatiri, In ka bari ya damƙe ka ba ka yi.
Shi damka ne kenan.
Dama Ali ko a taken dambansa, kamar yadda nake masa take, kar ka bari ya cafke ka, kar ka bari Ali ya cafke ka. Ali yana cafka zan ce shikenan, sai dai Allah ya kiyaye.
Akwai matsala.
To daga Ali ya fara cafka, in ya fara luguguta mutum, in ya fara luguguta mutum, ko ina duka yake, ciki, fuska, ido, billahi zai akwai wani dambe wanda ya samu Alin Ali. Da bayan Alin Ali ya bige shi, to Ali da jin haushin wannan da ya riƙe Alin Ali ya dinga luguguta Alin Ali, kai har fa sai da Alin Ali ya fita bayan igiya. Ali ma bai san Ali ya fita ba saboda dukan da yake masa yana luguguta shi.
A ni babu damban da Ya babu damban da yafi bani mamaki kuma ya ban ya dan ban a shi ne ma a damban da yafi bani tausayi a kallon damban da nake a rayuwata. Damban shi sarki Ali Kanin Bello da Gali Shagon Dogon Auta. Shi ma damban ne na gasa. Wanda Ali Kanin Bello ya sumar da Gali, an bai san ya sumar da shi ba. Har sai da Gali yana tsayen fa ya su ya bi ta osinsa. Ya sume ya bi ta osinsa ya faɗi, wallahi bai san ya faɗi.
Bai san ya faɗi ba.
Wallahi bai san ya faɗi.
Saboda dukansa kawai Ai na gaya maka, in dai kana so Allah dai ya kiyaye, Allah ya raba ka da hannun Ali Kanin In dai Ali kabar ya cafke ka, sa'a ɗaya za ka yi wa Ali.
Saboda dukansa da yake. Ali Kanin Bello.
In kafin Ali ya cafke ka, kai ƙoƙari ka zura hannu ka samu Ali.
Ka samu, amma ka san abin da ke bani mamaki?
To idan ka samu Ali
Wai me yasa Ali a ratayar Ali da Ali yake a dambe, garkwancin da ne kawai yake fita a ratayar Ali, me yasa?
Shi ma garkuwa yana fita a lokacin yana garkuwarsa. Amma a yanzu Zaka ga cewa ƙarfin Ali yana nan. Ko dambansu da aka yi na kusan ƙarshe ƙarshen nan, Aliyu Muhammad, idan ka dubi wani abu guda ɗaya, zaka gani cewa ya rataye garkuwa, amma garkuwan yadda yake bankara Ala a haka a da, Ali ya rasa yadda zai da shi. Shi ma yanzu ai garkuwan babu ƙarfin kamar da.
Kamar da.
Amma duk da haka Ali wannan bankar ba ta wa Ali. Ali kirɓar garkuwa yake, dan dai garkuwa mai ɗaukar duka ne.
Ɗaukar wahala.
Amma ba dan mai ɗaukar wahala ba ne ba. Ba yanda za a yi Ali ya ma wannan cafkar ka sha a daɗi. Sai dai tsautsayi.
Gaskiya ne. To masu kallo, mun gaya muku dai wannan lokacin takaitacce ne. Na san za ku dinga bibiyan mu a wannan tashoshi namu, tashar Musbahu Kano YouTube da tasha ta mai suna Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya, domin kallon irin waɗannan shahararrun firarraki da sharhi na dambe da kuma su shi kansa damben, ƙayatattun wasanni na dambe na jihohi. Ko da Malam Musbahu, akwai dambe da kana cewa za a yi a Baban Bature. Ana za su tallata musu damben nan.
Gaskiya ne, tabbas akwai a wasa da aka ce an sa a Gawan Bature wanda za a yi shi wannan ranar Juma'a ɗin nan Allah yadda, wanda akwai 'yan wasa da yawa wanda suka gayyato kamar su yayan Tarasa da shi Alasan, wanda aka ce za a buga wannan dambe a Gawan Bature. Kuma insha Allah rabbi za mu zura ido zuwa har zuwa Gawan Bature, ku biyo mu inda wannan wasa ya tabbata za ku gan mu a can. Kuma insha Allah rabbi da wasanni da ɗan gidan Alhaji da Bahagon Sama'ila, shi ma duk wannan wasanni an har hada shi wanda za a yi shi a wannan gari na Gawan Bature, wato dan Batta kenan, a Makoda Local Government, afuwan, Makoda Local Government, wanda in Allah da wani zubin kuna ganin mu muna zuwa garin jefi jefi.
Na Gawan Bature. Makoda Local Government.
Insha Allah rabbi ku biyo mu, maybe insha Allah rabbi inda wannan wasa sun tabbata za a yi shi za ku gani, kuma za mu sa muku matalla a nan gaba yadda za a yi. A Ali Muhammad, abu na kusa da na ƙarshe wanda zan faɗa, kada ku manta masu kalmar sauraron mu, muna sayar da shaddodi da takalma da yadika da huluna. Yauwa, duka muna sayar da su insha Allah rabi, da maganin sanyi da na basir. In Allah da duk inda kuke za mu kai muku wannan maganin sanyi namu da na basir da kuma shaddodi. Kamar Ali Muhammad, damar da na faɗa nake cewa duk wanda ya sai kayan mu, in ya ɗauko kayan ya ɗauko rabi ya ba mu, in Allah da za mu ajiye masa wannan kaya ko da ₦500 ko da 1,000 in ya turo muna rubuta a littafi, kuma za mu bashi wannan kaya in ya gama biya mu tura masa yadda yake. Ali Muhammad, me zaka ce a ƙarshe?
To masu kallo, kamar yadda muke gaya muku, ranar Juma'a, wannan Juma'a mai zuwa, ku biyo mu zuwa Gawan Bature domin kallon shahararren wasan da za a buga a gidan damben da ke Gawan Bature ɗin na Makoda, Sani Wasa da ke jihar, wato karamar hukumar Makoda a jihar Kano ce ko?
O ga Bature gidan Sani wasa kenan. A jihar Kano ne.
To jihar Kano ko da zan ce jihar Jigawa.
Eh. A Makoda me kai ka Jigawa?
To jihar Kano. Masu kallo, ina san kuna jin daɗin wannan shirye-shirye namu.
Eh. Boda ce dai.
Mu za ku ci gaba da bibiyar tashoshin nan namu na YouTube, Musbahu Kano da kuma Damben Mazaje TV da kuma Matatar Gaskiya, domin kallon irin waɗannan shahararrun wasanni. Mun gode da wannan lokaci da kuke ba mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mun gode.